There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Da zarar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu ciwon kai, sai ya samo garin lalle, sai ya kwaba, sai ya shafa shi a kansa. Don me? Don amfani. Wannan sinadarin ganyen lallen yana da magani, antibacterials ne, anti-cancer ne, anti-worms ne, blood cleanser ne. Duk wata guba da take cikin jikin ɗan adam, da za ka ɗauko ruwan lalle ka shafa a hannunka, wannan jan da kake gani ba iya jan zai tsaya ba, shiga yake ta kafofin fatar gashinka, hatta da gashinka zuƙarsa yake ya dinga shigar da tararinsa, shi kuma yana shiga sai ya zauna a cikin jini, ya ta bin ƙwayar cuta a guje, ina fatattaka ta, yana ƙona ta. Shi isa matan Annabi suka yi ƙunshi, Annabi ya yi ƙunshi a gemanya, ya yi aka ba inda bai ba, kai matansa sun yi ƙunshi, Larabawa, sahabbai, tabi'ai sun yi ƙunshi, tabi'i tabi'in, har Larabawa suka ɗauki ɗabi'ar ƙunshi, har masu wayo ƙasar Hausa wata aurar da 'ya'ya sai ta sanya su a me lalle. Don me? Gujewar kada su kai 'ya'yansu da ƙwayar cuta a cikin jikinsu. Yau an wayi gari ni na daina, kai ka daina, mu mun daina gaba ɗaya. Amma da za mu koma mu tambayi iyayenmu sun san wani abu cuta infection da sauransu, za su ce ba su sani ba, saboda an gina su da shi, an musu wanka da shi, an wanke kansu da shi, an musu ƙunshi da shi, an dafa shi, an sa sun zauna a cikin bahonsa zuwa tsawon awoyi. Wallahi azim haka za su ɗauki wannan matan su kai. Maganar wai a ce wai namiji ya raɓu mace, ya kusanci mace, ya zama ba ɗa ba, yana ɗaya daga cikin matsalar take faruwa. An zo da ƙunshi na ƙwayoyin cututtuka, kana kusanta daga lokacin ɗumin wannan ƙwayoyin cututtukan wallahi ya mai da kai ba mutum ba. Ko kuma kai ka ɗebi ƙwayar cutar a jikinka, kana kusantar ta ka zuba mata wannan ƙwayar cutar, sai ka ga ana harin juna. Abun baƙin ciki, sai ka ga wata ɗaya wata biyu an shiga rigima, sai a ce ba ta da lafiya ko a ce ba shi da lafiya. Saboda me? Abubuwan da muka bari. Na yi wani littafi mai suna Na Gano Cutar, Na Gano Maganin. Ya aka na gano cutar? Wato na gano rashin yin amfani da abincinmu na asali shi ya zuba mu a cikin bala'o'in cututtuka. Maganin mu koma kan abincinmu na asali, wanda yanzu ƙasashen Turai suka ɗauke. Ka duba kai googling ka sa henna leaves, googling kawai ka sa henna leaves, ganyen lalle. Farko abin da za a fara watso maka mata masu ciki, gasu sun shafa shi a cikinsu, ruwan lallan. In suka shafa a cikinsu, duk wata genetic disorder wallahi ka ba ɗanka kariya. Kawai a kwaɓa lallan ta shafa a cikinta, duk ƙwayar cutar da take jikin uwa ko jikin uba to ba za ta taɓa jikin jariri ba. Shafawa kawai a cikin a saman ciki. Mun yi bacci, ga magani a gonar babba ya take don kada na baya ya sani. Ba afuwa a nan ko? Ko sai a ce ga magani a gonar yaro. Ya kamata mu ɗauke wannan kalmar. A'a, ga magani a gonar manya sun take don kada na baya ya sani. Ya sunan wannan kalmar daga ƙarshe fasararta mugunta. Samu lalle, garin lalle, waraqatul hina, addaqiq waraqatul hina, garin lalle.
Shi ne henna leaf powder. Idan ka same shi mai kyau fa, wanda ba a haɗa shi da komai ba, ɗebi manyan cokali 2, zuba a zuma in kana sha, kai ko ba ka sha, in ka zuba lalle a zuma ka sha, mai ciwon shuga ba zai cutu ba. Kana jin tsoron dai zuma mai ciwon shuga ko an haɗa da zuma ko? To tana lalle ina ɗauke da good insulin, sinadarin narka shuga, insulin hormone, ruwan insulin, kamar yadda ke cikin garafuni, momordica balsamin, akwai insulin, kamar yadda ke cikin bitter leaf, shuwaka, akwai insulin, kamar yadda ike cikin neem leaf, ga ta can darbejiya, insulin ne tsugugu a cikinsu. Ba ya kaje an maka insulin injection. Kuɓewa ma insulin ce, ga dakta ya faɗa. Tsaga ta ka zuba ta a ruwa kawai ta jiƙa ta kwana ka sha, ta kiyorin ɗin naman zomo, dinga cinsa, fara da ake gasawa ake auna ta kwano-kwano, duk insulin ce Allah ya zuba ta. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin.